Adawa da ɗage zaɓen ƙasar da aka yi. Hakanan za a ji cewar an sada mutane biyun da sojojin Isra'ila suka kuɓutar a samaman da suka kai yankin Rafa da ke Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kammala ya karrama tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Super Eagles da lambar yabo ta MON saboda rawar da suka taka a gasar neman lashe kofin nahiyar Afirka AFCON da Abrikos ta karɓi bakunci. Tinubu ya kuma rabawa 'yan wasan gidaje da filaye da kuma lambar girmamawa ta ƙasa. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
It is a great honor for me to receive you, the Super Eagles.
Shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu yayin da yake karɓar 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles da shugabanninsu, inda ya kara masu da lambobin girma na ƙasa wato MON sakamakon bajinta da suka nuna a wasan cin kofin ƙasashen Afirka da aka kammala shi a ƙasar Abrikos. Shugaban ya baiwa kowane ɗan wasa da kowane shugaba gida a Abuja. To kuwa su da wannan karamawa? Ahmed Musa shine kaftin ɗin ƙungiyar.
Mun so mu ci kofin, amma inda Allah ya ba rabon mu ba ne, so dole mu koma baya da muka yi kuskuren da ya kamata mu gyara. Mu ma abin ya mana zafi da mu ci ba, amma ba inda za mu yi, haka Allah ya zai faru so.
Shi ma Alhassan Yusuf ɗan wasan tsakiya alkawari ya ɗauka na cewar da yardar Allah nan gaba za su cimma nasara.
To gaskiya abu ne abun farin ciki da wannan tarba da mai girma shugaban ƙasa ya mana. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma insha Allah a nan gaba za mu samu nasara.
Ba ga gidaje da lambobin kalmawar shugaban ya bawa 'yan wasan, shi ma ministan Abuja Nyesom Wike ya karma 'yan wasan da filaye a birnin Abuja. Malam Ibrahim Gusau shugaba ne hukumar wasannin ta ƙasa ga abin da yake cewa.
Wannan karamawa da aka yi mana yau, insha Allah za ta zama kamar ƙarin ƙwarin gwiwa gare mu na ganin cewa mun samu nasara, musamman gasar da za mu shiga ta neman cancanta shiga cin kofin duniya da za a gudanar a shekara 2026.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Boss Mustapha ya ce takardun da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya yi ikirarin sun fito ne daga wajensa don ba da dala miliyan 6.200 na bogi ne. Boss Mustapha da ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban wata kotun Abuja don ba da shaida game da zargin da ake wa Emefiele. Hukumar yaƙi da rashawa ta ƙasar EFCC ta yi zargin cewar Emefiele ya haɗa kai da wani Odo Ochima da a yanzu ake nema ruwa a jallo don fitar da kuɗin ta hanyar yin amfani da wata wasiƙa da ta fito daga ofishin Boss Mustapha mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Janairun shekarar da ta gabata. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-harensu a wasu sassan jihar, inda rahotanni ke nuna cewar a kwanan nan sun tada hankalin mutane a wasu yankunan ƙananan hukumar Maru da Ƙauren Namoda. Wani mazaunin ƙauyen Kasuwar Daji da ya nemi a saka sunansa ya bayyana mana yadda 'yan ta'addan suka shiga garin nasu a wani hali mai tsoratarwa.
Sun shigo sun kawo farmaki a garin Kasuwar Daji, tun nan dai suka fara farmaka police station. E, tabbas sun kashe 'yan sanda guda biyu. Suna farmaka ma police station, suka shiga gidan Alhaji Hamisu Kasuwar Daji Hamas, wanda aka fi sani da Hamas Petroleum. Suka shiga cikin gidan shi, suka ɗaya ɗaukan mai iyali duk da jikokin shi waɗanda ke kwana gidan shi da duk wasu yara da ke kwana cikin gidan. Gidan kanan shi wanda aka kira da Alhaji Umaru Imani. Aka ɗauki iyalin shi, shi ma an ɗaukan mashi mata biyu da 'ya'ya guda huɗu, biyu tawaye, sannan ita yayar tawayen an ka tare ita aka ce ta goya ɗayan. Ita matan mai tawaye duka duka yanzu yaran na akalla ba su iya kasu wata 5 ko 6 zuwa 7. Duka tawayen da su da ɗayan ƙaramin matar shi da an ka ɗauke ta tare da yaron ta, ita ma duk ƙananan yaran. Kuma sun kashe mana mutanen gari guda. Daga cikin wanda aka kashe ɗin ma akwai wani ƙanan shi kan Alhaji Hamisu ne wanda aka kira da kwamanda. Kwamandan 'yan scout ne kuma malamin makaranta ne.
Wani mazaunin ƙauyen Kasuwar Daji kenan daga jihar Zamfara. A jamhuriyar Nijar kuwa, har yanzu gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gaza fitowa fili domin yin bayanin da zai gamsar da jama'a dangane da wanda ya mallaki zinari kusan kilogram 1,400 da aka fitar daga ƙasar kafin jami'an tsaro su kama shi a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Addis Ababa da ke ƙasar Habasha.
To sai dai Asimi Chiroma, jagoran sashen bincike na ƙungiyar Rotab da ke fafutukar ganin an bayar da haske game da ayyukan haƙo ma'adinai a ƙasar, ya ce fatan su shine da kasance wanda ya mallaki zinarin ya biya haraji kafin fitar da shi.
Lalle mutane duka an yi ta magana cewa lalle an ce an kama zinariya wadda ta fito a ƙasar Niger a airport na ƙasar Habasha. To amma a hukumance babu takarda wadda ta nuna cewa an kama wannan zinariya. Shi yasa kaji shugaban ƙasa da ya magana ya ce wannan magana ba ta kan digi. Ni ana wa gani ba an kamo zinariya ba shi ba ne. Doka ta ƙasar Niger ba ta hana a hidda zinariya ba. Amma akwai wasu hakukuwa wanda doka ta azama duk wanda zai tafiya da zinariya ya saida ya biya. Musamman wani lanho lanho da jangali wanda aka aza a fuskan duk mutum wanda za ya sana'a ta zinariya. Kenan mu a matsayin ma ni a matsayin na dan wurin hula, abinda muke fata shine cewa duk abin da za a huddawa ko kuma gwamnati diba ya gani wannan zinariya da aka huta da ita an biya harajin ta ko ba a biya ba, ko kuma ya aka huta da ita, shine abin da ya kamata mu diba.
Asimi Ciroma kenan. Hukumomi a Senegal sun katse hanyoyin sadarwa na intanet a wayoyin hannu tare da haramta yin zanga-zangar nuna adawa da jinkirin da aka samu na zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya gudanarwa a wannan wata na Fabrairu. Wannan dai lamari ya jefa ƙasar ta Senegal cikin rikici mafi muni da ba a taɓa samun irinsa ba a cikin shekaru da dama. Aliyu Uwais mazaunin birnin Dakar ne, ya bayyana mana halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar bayan wannan umarni.
An waye gari dai kowa na gudanar da harkokin shi kamar yadda ya kamata, amma abin da ya kawo cikas rashin ainihin hanyar sadarwa wadda kusan ita ke tafiyar da harkokin jama'a a wannan zamani da muke ciki, wanda ko duk inda ka je dai inda ake transfer na kuɗi da sauran wasu ayyuka haka na gwamnati, dukkan su dai an dakatar da su. Musamman ma yau yara 'yan makaranta gaba ɗaya ba su karatu ba gaskiya. Duk ya kawo abin gane game da wannan matsalolin da ake fuskanta abin zai faru a yau. To amma cikin ikon Allah dai gaskiya babu dai wani abin da ya faru, dan ni ma na ɗan kewaya wajen wasu harkoki na haka. To amma rashin hanyar sadarwa wadda kusan yanzu kusan ana tafi da gidanka ne. Gaskiya zanga-zanga da yau ba a gudanar da ita baki ɗaya, amma dai akwai yiwuwar zuwa Asabar ana kallon cewa idan dai abin bai bada wani uzuri ba wanda ya zamanto cewa za a dawo bisa kan maganar zaɓe, to zuwa Asabar ba a san abin da zai iya faruwa ba a kai gaskiya.
Aliyu Uwais wani mazaunin birnin Dakar kenan. To a wani labarin kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a gaggauta gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Senegal, inda ya nuna fargaba game da jinkirin zaɓen da shugaba Macky Sall ya yi. Biyu daga cikin mutane 112 da Hamas ke ci gaba da yin garkuwa da su a Gaza an sada su da 'yan uwansu bayan da rundunar sojin Isra'ila ta yi nasarar kuɓutar da su a farmakin da ta kai Rafa. Mayan Sigal, ɗaya daga cikin mutanen biyu 'yan ƙasar Argentina da aka kuɓutar, ta ce sun yi farin ciki sosai bayan da suka samu wannan labari.
El reencuentro fue re emocionado.
Gaskiya labarin ya zo mana a bazata. Rundunar sojin Isra'ila ce ta kira mu ta waya da misalin ƙarfe 3 na dare, inda suka sanar da mu cewa an 'yanto Luis Fernando kuma yana hannunsu. Wannan labari ne da ya faranta mana rai sosai, saboda mun jima muna dakon faruwar hakan, amma sai a wannan karo. Ni da mahaifiyata da ƙannai da kuma sauran dangi mun fito waje muna murna. Kuma ga alama an 'yantar da su ne ƙarƙashin wani shirin tattaunawa. Dama a ƙarshen watan Nuwambar da ya gabata ne suka cika kwanaki 53 ana garkuwa da su. Yanzu dai abin da ke tabbatar da cewa sun share watanni 4 cir a cikin yanayi na ukuba. A gaskiya suna cikin kunci da kuma matsaloli masu tarin yawa, kuma ko shakka babu suna buƙatar kulawa.
Fue difícil, muchos altos y bajos.
Ɗaya daga cikin mutanen da sojojin Isra'ila suka kuɓutar daga yankin Rafa kenan. Kuɗin da ƙasashen duniya ke kashewa wajen samar da tsaro ya ƙaru da kashi 9 cikin 100, inda ya kai dala tiriliyan 2.2 a bara, kamar yadda wata cibiyar binciken ayyuka ta sojin Birtaniya ta sanar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Taken labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye muna
tare. Labarin wasannin namu.